A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu albarka, barkanmu da warhaka, barkanmu da dawowa ci gaba da karatunmu da littafin Zuhuru Sunna fi Riyadul Akhlaq. Idan ba a manta ba, mun shiga sabon babi ko kuma mun karanta hadisi na ɗaya, mun karanta na biyu, yau kuma za mu tashi hadisi na uku, inda yake cewa alhadisu thalith, hadisi na uku, anna Aisha radiyallahu anha qalat, daga Aisha Allah ya kara mata yadda take cewa, ko kuma ta ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu, duk mutumin da ya ƙirƙirar da sabon wani abu ya kawo cikin wannan al'amarin namu, wato addinin musulunci kenan, manzala ce fa huwa raddun, an mayar masa. Ma'ana dukkan mutumin da ya jajibo wata ibada ko wani zikiri ko sallah ko wani nau'in wani abu ne, in dai danganta shi da ibada ya kawo cikin addinin musulunci wanda manzon Allah bai koyar da shi ba, babu shi a Qur'ani, manzon Allah ce to an mayar masa wannan abin, ba a buƙata. Domin ƙirƙirar wani abu a kawo cikin addini akwai rikici a cikinsa, akwai tashin hankali a ciki. Amma abu na farko shine kamar kana cewa manzon Allah yayi khiyana ne, manzon Allah yayi ha'inci, akwai abin da ya kamata ya kawo bai kawo al'ummarsa ba, akwai abin da ya ɓoye, akwai abin da ya tauye. Alhali manzon Allah gab da zai rasu da ya tara sahabban sai yake ce musu, hal ballagtu, shin saƙon da aka aiko ni isar na isar? Ya faɗa haka su uku, sahabbai suka ce ƙwarai kuwa ka isar. Ya ce to Allah ka shaida. To kai yanzu sai gashi ka zo da wani sabon al'amari, ka ce ga wata ibada, ga wani azumi, ko ga wata sallah, ko ga wani salati, ko ga wani zikiri, ka ce abin da ya kamata manzon Allah ya kawo bai kawo ba. Ka ci gyaran manzon Allah kenan. Dan haka wannan abin akwai hadari a cikin sa. Shi yasa rashin fahimta ne ko kuma son zuciya ne mutum ya ce idan aka ce bid'a sai mutum ya ce manzon Allah ya sa riga, a ce bai sa bai ce bid'a ne. Ya hau jirgin sama, a ce bai sa bai hau bai ce bid'a ne. Kuskure ne wannan, ko in ce son zuciya. Domin me? Duka an mun san cewa wannan bid'a da ake nufi ba bid'a ba ne ta yau da kullum, ba bid'a bace ta mu'amala, a'a bid'a ce da ake nufi a addini, ma'ana ka kawo sabon abu cikin addini. Allah ya san mu dace. Ga sharhin wannan hadisin a takeice, malai ce al hadisi yuwaddihu anna al ibtida' fi ad-din mardudun ala sahibihi. Wannan hadisi yana nuni game da cewa duk mutumin da ya kirkiro wani abu ya danganta shi da addini, to an mayar masa abin sa, ba a buƙata. Wa anna al asla fil ibada, asali a ibada, huwa al ittiba' lal ibtida, bi ake yi ba wai kirkira ba. Ma'ana abinda manzon Allah da manzon suka zo da shi, shi zaka bi. Ba wai ka ce a'a ni ina ganin ya kamata a ce ana kaza, ya kamata a ce ana kaza, ya kamata kaza ya shigo addini. Ba ra'ayi ake addini ba, bi ake yi. Abinda manzon Allah, abinda Allah ya zo da shi da manzon Allah ya zo da shi, shi ake bi. Ga fa'idojin wannan hadisi kamar yadda aka saba. Malai ya ce fa'ida ta farko shine tahdhir min al-ibtida wal muhdathat. Hadisin yana tsoratarwa, yana jan kunne game da kirkirar wani abu ko kuma shigo da sabon abu cikin addini. Fa'ida ta biyu shine qubul amal inda Allah mashrutun bil muwafaqati lish-shar'i. Ansar aiki a wajen Allah madaukakin sarki yana da sharaɗin cewa sai ya dace da shari'a. Ma dukkan wata ibadar da zaka yi kana so Allah ya karɓa, to fa sai ta dace da shari'a. In ba ta dace da shari'a ba, Allah zai bar ma kayanka. Shi yasa lallai ilalla ya kamata mu kula dukkan wata ibada da za mu yi, mu san cewa lallai manzon Allah ya zo da ita ta ainihin hanyar hadisai ingantattu. To sai mu yi ta salin alin, mu samu ladanta a wajen Allah madaukakin sarki. Amma dukkan wata ibada da ya zama wannan ya kirkire ta, ba manzon tsira ba ne ya zo da ita, ba shi ya koya mana ba, ba Qur'ani ya kawo ba, to lallai akwai hadari ga wanda ya yi ta da kuma wanda ya kawo ta. Allah ya ƙara tsare mana imanin mu, ya ba mu ainihin, ya nuna mana gaskiya ba mu ikon binta, ya kuma nuna mana ƙarya ba mu ikon guje mata. Wanda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi, kuskure kuma Allah ya fi mana ya gafarta mana gabaki ɗaya. Mai magana Muhammad Idris Kumbashi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mu haɗu da ku a darasi na gaba.